To fa, wata sabuwa. Yanzu-yanzun sojojin Nijar da na Mali sun kashe babban kwamandan 'yan Azawad. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata, waɗannan 'yan ta'adda suka haɗa kai wajen kimanin mutum 10,000, inda suka kawo hari a ƙasar Mali, inda suka kashe jama'a da dama, sannan su ma aka kashe su da dama a cikin wannan mummunan harin da suka kawo. Har shi ne ma suka samu nasara inda suka kashe ministan tsaro. Sai dai wannan hari da aka kawo a ƙasar Mali ya tada hankalin jama'a matuƙa, domin lallai inda sojojin Mali ba su yi da gaske ba, to ni na tabbatar irin wannan mummunan harin da 'yan ta'adda suka kawo, to lallai da tuni sun kifar da wannan gwamnati. Domin lallai a ce mutumin da ya kai 10,000, to lallai mutane ne masu tarin yawa, wanda ni na tabbatar ko da ba su da makami, duk inda suka tunkara lallai dole za su ba da tsoro, kuma in aka yi sakaki za su iya samun nasara. Duk irin makaman da suke tare da shi da kuma bama-bamai, a haka sojojin Mali ba su tsorata ba, haka kuma suka tunkari waɗannan 'yan ta'adda har ta kai ga cewar lallai sun samu nasara. Abin da zai baka haushi shine za ka ga duk irin gwamnatin da aka ce yau an kafa ta, ko ta soja ko ta farar hula, to sai ka samu wanda yake ɗan iska ne, wanda zai bijire ya ce lallai shi fa ba zai bi doka ba, yau ya kawo hari, gobe ya kawo hari, haka kawai ya hana mutane zaman lafiya, shi ma ya ƙi zaman lafiya. Kuma ga shi duk 'yan ta'addan nan da suke kawo hare-haren nan, mafi yawanci za ka ga ƙwarar kwana ne take kawo su. Yana daga cikin dalilin da ya sa suke kawo hari irin haka. Domin yanzu wasu wannan 'yan ta'adda da suka kawo hari da zuma su kifar da wannan gwamnati, kana ganin an kashe dubunnan mutane daga cikinsu, sannan kuma an kama dubunnai. Abin da zai baka haushi shine maimakon tunda sun kawo harin nan kuma ba su samu nasara ba, kaga ya kamata a ce a halin yanzu lallai sun haƙura sun kuma juya wani ɓangaren kenan, idan ma ba za su iya haƙura da ta'addancin gabaki ɗaya ba. To amma duk da haka waɗannan 'yan ta'adda ba su haƙura ba, gashi nan kullum za ka ga sun saki faifan bidiyo suna fitowa suna ci gaba da barazana cewar lalle waɗannan sauran ƙasashe, lalle da Burkina Faso da Nijar, su ma fa za su ci gaba da kawo hare-hare domin su tabbatar da cewar sun yaƙi waɗannan shugabannin ƙasa. Wanda kuma wannan aiki da 'yan ta'adda suka ɗauko na yaƙar shugaban ƙasa kai tsaye, ni na san aiki ne wanda ba za su iya ba. Kai dai su tsaya dai su yaƙi talakawa, wanda su ma talakawan abin da yasa za su iya yaƙar su shine saboda ganin cewar su talakawa lalle ba su da wani bindiga a hannunsu wanda za su iya kare kansu. Shi ko shugaban ƙasa dama duk wani kayan aiki yana hannunsa, kuma kowa yana ƙarƙashin shi ne. To kaga ka ce za ka yaƙi shugaban ƙasa, ni na tabbatar abu ne mai matuƙar wahala. Abin da 'yan ta'addan nan ya kamata su gane kenan. Wannan yaƙi da suke ganin cewa lalle za su iya da shugabannin ƙasar nan, ni na tabbatar abu ne wanda ba za su iya ba, kuma abu ne wanda ya fi ƙarfinsu. Amma tunda suna ganin cewar lalle yaƙar shugaban ƙasa kamar abu ne mai sauƙi, ga su ga shugabannin nan su buga mu gani. Ai ko su mafi yawanci waɗannan ƙasashe da kaga an yi juyin mulki, ba wai an yi su ta hanyar yaƙi ne ba, a'a, an yi su ta hanyar hikima ne, wanda kuma lalle an tsaya an shirya abin ne, kai ka yarda ni na yarda, sannan aka samu aka yi wannan juyin mulki ba tare da an kashe kowa ba. Amma su kamar yadda suke nunawa, su fito ƙuru-ƙuru su ce lallai za su yi faɗa da sojawan nan har su kifar da gwamnati su karɓe ta, wannan aiki ne ba ƙaramin aiki ne ba, aiki ne wanda kuma lallai za a iya kwashe shekaru ana gwabza faɗa tsakanin gwamnati da su ko kafin su ce za su anshi gwamnati. Amma inda a ce lallai suna son su karɓi gwamnati cikin sauƙi ne, to lallai hanyar da sojawa suka bi suka karɓi mulki, to su ma wannan hanyar za su bi, ya zamanto su ma mutanen kirki ne kuma suna cikin gwamnati, duk abin da za a yi ana tafiya da su. Amma wannan hanyar da suka ɓullo da ita na cewar yanzu bari su zo su kawo hari, lallai su yaƙi sojawa, su kifar da gwamnati, su kafa tasu ta zalunci, to lallai hakan zai ba su matuƙar wahala. Abin da zai baka haushi, tun da aka ce yanzu an hamɓarar da gwamnatin Bazoum, lalle ake ta ƙoƙarin hare-hare a ƙasar Nijar domin a tabbatar da cewar an ture gwamnatin Janar Tchiani. To amma kuma hakan lalle bai yiwu ba, har yanzu an yi an yi hakan ya gagare su, kuma su haƙura lalle sun ƙi su haƙura. Kuma dama haka mulki yake, wani lokaci za ka ga idan an yi mulkin soja tun da kan shekara 1, shekara 2, wani sai shekara 50 Allah ya mai tsawon kwana yana kan mulkin nan, za ka ga ai ta kawo mai hare-hare domin a samu a hamɓarar da gwamnatin shi. To amma kuma za ka ga lalle ba za a taɓa samun nasara a kan shi ba. Wani kuma za ka ga a'a, an yi juyin mulkin babu daɗewa, kuma daga baya sai ka ga an zo an samu matsala lokaci kaɗan, shi ma an zo an sake yin wani juyin mulkin, an hamɓarar da gwamnatin shi, an kafa ta. Haka abun ke faruwa, domin ka fi ƙarfin wannan ne, wannan ya riga ya fi ƙarfin ka. Lalle irin waɗannan abubuwan da dama su suke faruwa. Kuma 'yan ta'addan nan abin da ya fi kamata su gane shine ko da wani lokaci, kamar yadda na faɗa, su dai talakawa su aka rena, kuma su za ga ko da wani lokaci idan an kawo hari lallai za a samu nasara a kansu. Amma ni na tabbatar su kansu inda ce talakawa da kwai makamai a hannunsu, wannan 'yan ta'adda ko talakawan gari lallai na san ba za su iya su ba. Balantana kuma a ce lallai sojoji su ce za su yaƙe su, wanda sojojin nan kowa san cewar duk wani soja za a ɗauke shi aiki sai ya tsaya ya yi karatu, sannan kuma sai an tsaya an mai training mai ƙarfi. Su ko wannan 'yan ta'adda babu wani training da ake musu ƙwaƙwara, su kawai abin da ake koya musu harbin bindiga. Kuma irin wahala da sojoji za su jure na yunwa da tafiya, duk irin wannan abubuwan da kake gani 'yan ta'adda ba za su taɓa iya jure su ba. Su abin da suka sani kawai harbi ne, kuma su harbin su babu ka'ida, in sun riga sun zo wuri kawai za su ci gaba da harbi ne sai inda bullet ya tsaya. Shi ko soja za ka ga duk lokacin da zai harbi lallai da ka'ida, kuma yana yin aikin nashi ne a cikin hikima, ba irin nasu na hauka ba. Amma su za ka ga duk inda suka riga suka jira a wannan guri kawai za ka ga a ruɗe suke, kawai za su ci gaba da buɗe mutane wuta suna kashewa. Kuma ni yanzu na tabbatar irin wannan mummunan harin da 'yan ta'adda suka haɗa kai suka kawo shi, ni na tabbatar da a ce a ƙasar Najeriya ne wannan harin ya faru, to a ƙarshe ni na tabbatar ƙila sai sun tuge wannan gwamnatin. Saboda yanzu kuna gani 'yan ta'adda kaɗan ma wanda suke 200 ko 300, wani lokaci idan suka zo suna ɓarin wuta za ga sojoji ba su iya tunkarar su kai tsaye. To barantana irin wa'annan a ce lallai kimanin mutum 12,000, to lallai a ƙarshen ta in aka suke za a samu nasara. In kuma aka ce lallai ba su samu nasara suka hamɓarar da gwamnatin ba, ni na tabbatar za a yi aika-aika mai tarin yawa wacce kuma hankalin jama'a sai ya tashi. Sai dai ko da wani lokaci kiran da muke ƙara yi, lalle wa'annan gwamnatoci na mulkin soja to lalle su tashi su ƙara tsaye, su tashi tsaye. Kuma kamar yadda wancan shugaban ƙasa na Burkina Faso ya ce lalle za a ƙara ɗaukar sababbin sojoji aƙalla 100,000, to lalle su da Mali da Nijar ya kamata a ƙara ɗaukar sababbin sojoji domin wannan 'yan ta'addan fa su tabbatar cewa da gaske ake, kuma su tabbatar cewa wannan yaƙin da suke ƙoƙari su ce za su yi da wa'annan ƙasashe, to su tabbatar ba za su iya ba. Tunda yanzu gashi alama ta nuna cewa ba za su iya ba. Na farko shine yadda aka kama wannan kwamandan nasu aka kashe, wanda kuma dama lalle shine wanda yake ba su izini, kuma duk wannan tsayar da ake shiryawa lalle shine yake shiryo ta. To kuma yanzu gashi ba tare da wani ɓata lokaci ba an harbe shi. Kamar da nake gaya muku dama, duk wanda ce lalle zai fara harkar ta'addanci, to ku tsaya ku gani, da matuƙar wahala ya shekara 10 a raye. Kuma dama mafi yawanci duk wanda kaga ya shiga wannan harka na ta'addanci, to lalle ƙwarar kwana take sa shiga. To dalili kenan wanda kuma za ka ga da zaran ya shiga ba tare da wani ɓata lokaci ba sai ka ga an kashe shi. Domin kana ganin su kansu jami'an tsaro mafi yawanci idan aka ce ana irin wannan faɗace-faɗace, to za ka ga mutum in ya shiga aikin wani lokaci da an tura shi wajen wannan faɗan, wani lokaci za ka ga sau ɗaya ne ma ya fita aka haɗa shi faɗa da 'yan ta'adda, amma wani lokaci take yanke za ka ga shi ma an kashe shi. Kuma shi wannan matsalan na yaƙe-yaƙe wani lokaci ba ma wai harbi da bindiga ne kaɗai ba, wani lokaci bama-bamai ne za a jefo. Kuna cikin wannan faɗan gaba za ga duk wanda yake wannan guri, dukkan mutum dukkan ku za ku mutu. Sannan kuma za ga irin wannan gurin ko gawa mutum lalle ba za a gani ba, sai dai kawai a sanar ma ƴan uwansu cewa lalle wane ya mutu, wannan lalle gawan ma ba za a samu damar ganinta ba saboda an je bam ta tarwatse. Su kansu kuma kuna ganin jami'an tsaron nan lalle yanzu ba ƙaramin ƙoƙari suke yi ba, domin wannan aiki ne lalle mai matuƙar wahala. Sai dai kuma abin da ke ƙarawa mutane haushi shine za a ga kowane lokaci jami'an 'yan sanda ko sojoji suna yawan rasa rayukansu a wajen faɗa da 'yan ta'adda. To amma kuma babban abin matsalar shine za a ga albashin da ake biyan su bai taka kara ya karya ba, wanda kuma inda ce gwamnatoci suna yin adalci tun da kan na farar hula da na sojoji, shine wannan ma'aikata ya kamata ko da lokaci a ce an ƙara musu albashi, kuma in son samu ne a ce lalle albashin su ya fi na kowa. To amma kuma za ga mafi yawanci su wayannan da suke shan wahala ko da lokaci, musamman soja, duk wani faɗa da ya tashi shine za a tura ya je ya kare ƙasa. To amma kuma za ga mafi yawanci albashin da ake bashi ɗan kaɗan ne, wanda kuma albashin shi ma mafi yawanci za ga kaɗan ne daga cikin ma'aikatan gwamnati, wanda kuma ya kamata a ce albashin shi ma ya daga cikin wanda ya fi kowa yawa a cikin ma'aikatan gwamnati. To amma sai da abin ba haka yake ba, albashin da dama wanda ake basu za ga wani lokaci ba isa su, Wani lokaci kuma za ga idan mutum ya je fagen daga ya rasa rayuwarsa, za ka ga gwamnati ba ta taɓa ɗaukar nauyin iyalansa ba. Haka wani lokaci za ga idan iyalansa suna gidan haya, haka za a kore su, haka za su zo su zauna cikin tozarci da wulaƙanci. Wanda kuma ya kamata lalle a ce gwamnati ta ɗauki wani mataki, shine wanda duk wanda ya je mutu a fagen daga, lalle za a ɗauki nauyin iyalansa. Idan ko bai da gida, za a saya ma iyalansa gida. Kaga za a samu sauƙin wasu abubuwa da dama. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da
An kashe kare banza, komanda na 'yan Azawad mai ba 'yan Azawad umarni su ɗauki makami su je su kai yaƙi. An kashe shi. AES muna godiya mai respect. Banza, kare banza bazara, babu abin da za a, an kashe shi. Ni inda nake jin daɗi da wanga mulki namu na sozawa na AES, duk inda adda kwai wani azzalimi, kaɗan kaɗan suna biyan shi har su kai inda yake su kashe ɗan ƙyane uba. Karo ɗaya suke ba su koma na biyu. An kashe kare shugaban 'yan Azawad ƙasƙantacci, kare kare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu neman ƙasarsu su ma sun mai da hankali ga neman ƙasarsu, barantana mu da ba nema ba muke, mu muna da ƙasanmu, muna da. Ba mu hoto ba daga kowace ƙasa sai Nijar. La famille, mu akan Nijar na gaya muku, zan ƙara gaya muku, a jininmu ya halatta. Ya halatta sai in sare rayukanmu za a yi, sai in an raba mu da kawuna. Muna soutien kin Nijar 100% har da za mu fasa lumfashi. Ta yaya wani bawan Allah zai yi mana wata risala? A nan wani bawan Allah ya tashi yake nuna mana cewa in ba mu yi ba soutien kin kaza, wani abu zai biyo baya. Ba to saurara ka ji ɗan uwa, ba abin da zai biyo baya a Nijar face alheri in Allah yarda. Saboda babu magana, babu gudu, babu ja da baya, babu ƙungiyar da za mu sallama ma Nijar in dai da ranmu. Babu wata organisation da ta fito daga Turawa ko a Afirka wadda za mu sallama ma Nijar fa. Da 'ya'yanmu, da matanmu, da ƙanninmu, da danginmu, da maƙwabtanmu, da abokan zamanmu. Wallahi sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Wannan kowa ya sa a kansa. Hikimar Allah ta gudana da ya yi mu cikin duniya ƙasashe-ƙasashe. Hikimar Allah ta gudana da ya yi mu cikin nahiya-nahiya. A nan cikin nahiyar Afirka sai Allah ya yi mu ƙasa, ƙasa, ƙasa har 54. Wallahi tallahi hikima ce ta Ubangiji. In ka ga ɗan Libya, kai ka san ba ɗan Morocco ba ne. Dukansu fa Larabawa ne. Kai daga kaga ɗan Alger kawai ka san ba ɗan Tunisia ba ne. Wannan hikima ce ta Ubangiji. Kazalika in ka ga ɗan Najeriya, kana ganin shi ya furta kalma, ka san ba ɗan Ghana ba ne. Duka ba Angale ba suke yi. Da ka ga ɗan Sierra Leone, in ka zo ka dibi ɗan Liberia, ka san cewa ba guda ba ne. To dawo mu, in ka dibi ɗan Mali, wallahi tallahi daga kalaminsa da gane wannan ba ɗan Mali ba ne. In ka dibi ɗan Nijar ma kazalika. Wannan hikima ce ta Allah. Domin haka yayan uwa a nan, kiran da gare ni a nan, baya yiwuwa a zo a ce mana wani ya tsorata mu cewa an ba mai ba soutien kin kaza, duk abin da zai biyo baya, babu abin da zai biyo baya sai alheri dan uwa. Yawwa, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Duk abin da kuke ji da shi muna ji da shi akan 'ya'yanmu. Duk abin da kuke da shi muna da shi akan 'ya'yanmu. Duk abin da kuke ji muna ji da shi akan ƙasanmu. C'est tout. Mu akan Nijar wallahi sai da inda lumfashinmu ya ƙare. A nan ba magana, in aka ce Nijar ba magana ƙabilarka. In aka ce Nijar ba magana yankin. In aka ce Nijar ba magana inda ka huto. In aka ce Nijar ba magana talaka ko mai kuɗi. In aka ce Nijar ba mai magana mai arziki ko matalauci. In dai kana da hankali, Allah ya raba ka da dabbobin gidanku, to Nijar taka ce, Ka yi faɗa a kanta, ka mutu a kanta, ka kare 'ya'yanka, ka kare maƙwabtanka, ka kare 'yan uwanka. Ba wani ba zai zo ce idan ba mu yi ba su ce wannan magana zalunci ne. Zalunci kai da kaga ɗan wata ƙasa ka san wallahi ba ɗan wata ƙasa ba ne. Me wannan yake nuna ma? Dan Allah dan Annabi ka ɗauki takarda a nan, ka je Ubari inda adda ko bugaje, kai buzun Agadas, ka je Ubari ka ce a sa maka hannu a cikin ta, kaga a sa ma. Me yasa? Duka bugaje ne. Me yasa? Ƙasar ba ɗaya ba ce. Kar da Allah ku rinka kawo mana abubuwan da jama'a za ta fahimce ku, al'umma za ta fahimce ku, masu kallo su san me kuke nihi, menene saƙonku a duniya. Ta yaya za ka zo ka ce mana an ba mu ba su ci yankin Azawad, wani abu zai biyo baya? In wani abu ya biyo baya, mi zai biyo baya? Mi za ku muna? Saboda wata ƙasa mu bar tamu, saboda wata ƙungiya mu bar tamu, saboda masu neman ƙasar su mu bar tamu wanda déjà muna da ita. Su ha nema suke, ha? Su nema suke ƙasar, mu kuma déjà muna da. Ina hankalinku? Yanzu in an masu wuce yankin za a yi abin ya kashe kashi nawa, wanne za ka bi? Wanne za ka bi? In bi za ka yi ma, wa'anne za ka taimaka ma? Face ka yi addu'a kai shiru. Wa'anne za ka taimaka ma tsakaninku da Allah? Mu yanzu in aka ce wa'annan su ƙasarsu suke nema, fa bi ni'ima, su sha mana lahiya, mu musu addu'a. Mali radda Mali, Niger, ECOWAS, uban kowa iya gani da ECOWAS ta ce za ta kama Niger hari, inda matanmu da iyayenmu da ƙannunmu, Mali ta tashi, ita ce ƙasa ta biyu bayan Burkina. Ta ce duk abin da ya taɓa Niger ya taɓa Mali. A lokacin ina sauran ƙungiyoyi? Babu ku. A lokacin duk 'yan wasu ƙungiyoyi duka babu su. Sai a yau. Donc, abin da nake so da ku yayan uwa in kai ku a nan shine, a nan da ake ce ma ana zo ana damuwan mu akan jihadi, jihadi, wai ku tsaya ma in tambaye ku. Ni ca nake duka da mu da ku sami'ana wa ata'ana ne, kowa ji ne ya karɓa. Kowa ji ne ya karɓa. Domin inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam ad-din," ca nake saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya toro a littafinsa a ran nan ya ƙare. Saƙon da aka ba manzo sallallahu alaihi wa sallama a ran nan ya ƙare. To, abin tambaya a nan shine, in jihadi za ku zo ku koya mana jihadi, ko mu bar muku ƙasar ku 'yan jihadi su riƙe, mu kuma mu suwaye? Mu suwaye? Don abin da nake so in gaya muku a nan shine, ku bar mu dan Allah dan Annabi mu zamna lafiya. In za ka ma duniya risala, ka sani tsakaninka da Allah, ka sani kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya, ku rinka sanin abin da za ku faɗi. Azzannu zambun walau kana haqq. Ku rinka faɗin gaskiya ko da ya take. Wallahi za ku gamu da Allah. Mu yanzu akwai ɗan adam kin da zai mana barazanar mutuwa? Fa innal mauta allazi tafirruna fa innahu mulaqikum. Summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna. Mutuwa da nafsil Qur'an gamuwa ake da ita. Gamuwa ake da ita mutuwa. Yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Mutuwa za ta same ku ko kuna underground. Afa in mitta fahumul khalidun. Kullu nafsin za'iqatul maut. Ya za ka zo ka mana barazana da mutuwa? Mutuwa fa. Wanda kakanmu ya mutu, iyayenmu suka mutu, 'yan uwanmu suka mutu, danginmu suka mutu, mu ma mutuwar za mu yi. Kai awa za ka mana barazana da mutuwa? Yaƙi saboda barazana mu bar maka ƙasanmu, saboda barazana mu sallama ma 'yan uwanmu, saboda barazana mu sallama ma danginmu, saboda barazana mu sallama ma yankunanmu.
A'a, na gaya ma, sai inda numfashinmu ya ƙare, sai inda ƙarfinmu ya ƙare kak akan Nijar. Wallahi ba mu da relation da kowace ƙasa sai Nijar. Ba mu fito kuma daga kowace ƙasa, mu sai Nijar kawai. Oui, la famille. Donc il faut dire la vérité toujours. Mu ‘'yan adam muke, mutane muke, muna da ƙasanmu, muna da al'ummanmu, muna zaman lafiya da su. Domin haka ya zama mana wajibi mu kare su, ya zama mana wajibi mu taimake su, ya zama mana wajibi mu tashi mu kama 'yan uwanmu su kama mu, mu zo mu cuci iyalinmu, mu ceci kanmu, mu ceci al'ummanmu, mu samu mahuta ta gari. Amma namiji ƙarya yake zo daga wata ƙungiya musallama mai ƙasanmu. Namiji ƙarya yake zo daga wata ƙasa musallama mai ƙasanmu. Namiji ƙarya yake zo daga wani ƙasa musallama mai abubuwan da mu muka sa gaba. Ƙarya ce wannan. Assalamu alaikum.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai.